Alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a za mu tattauna game da wani abu da ya ɗauki hankali, duk da yake akwai abin da ya fi muhimmanci a wajen, amma duniya ta fi karkata ga wannan abu da na izgili da wato Donald Trump ya wa Emmanuel Macron. Idan kuka duba a 'yan kwanakin da mun saka muku wasu hotuna na Emmanuel Macron sanye da baƙin gilas. A shirin da ya gabata mun riga mun muku tsokaci game da taron da ake yi na tattalin arziki, wato World Economic Forum, a ƙasar Switzerland, a birnin Davos na ƙasar, wanda muka ce wato Donald Trump bayan ya tafi an samu matsala a jirginsa, inda ya canza jirgi ya isa birnin Davos ɗin, wanda birni ne da ake wato taro da ya shafi tattalin arziki duk shekara-shekara. To an gabatar da wannan taro ne Emmanuel Macron ya zo da wata shiga da bai saba zuwa da ita ba, shine an gan shi sanye da wato baƙin gilas, inda wato hakan ya ɗauki hankali mutane da yawa, suna ta mamakin yanayin da ya sa shi Macron ɗin ya zo da baƙin gilashi. To Emmanuel, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kamar da ku sani, mutum ne da baya ƙyale ɗan ƙanƙanin abu in ya gani, kamar da yawa Zelensky lokacin da ya je Amurka ta gana wasa da Trump da wata 'yan riga a jikinsa, kamar da kusan 'yan rigunansa duk haka suke, yake cewa wannan wace irin riga ce. Ala ayyi halin, a nan ma bai ƙyale Emmanuel Macron ba, sai dai tsokaci akan wannan gilashi.
Basically, America was subsidizing every nation in the world.
Yake cewa Amurka na tallafawa kowace ƙasa a duniya saboda shugabannin Amurka ne suka basu suke sha da hakan, kuma hakan yayi tsauri. Hakan ce ta sa ma na kira Emmanuel Macron.
Yesterday with those beautiful sunglasses.
A jiya na gan shi sanye da kyakkyawan gilas.
What the hell happened?
Wani mugun abu ne ya faru? Me yasa Donald Trump ya ce wani abu ne ya faru har ka sa bakin gilas? Me yasa ya gaya wa Emmanuel Macron wannan magana? Saboda ɗabi'ar mutane a ko ina a duniya galibi sukan sa bakin gilas ne idan suna so su nuna wato no respect, ba mutunci. Za su yi rashin arziki sai su ɗauko bakin gilas su sa, ma'ana ba wanda suke jin kunya, domin ɗabi'ar mutane ce kunya su a idon su take. Don ban ga baka ga ido na ba ma zan ji kunya ka, ma'ana na rufe ido zan baka abin da wato na ga dama. To shi yasa Trump ya fahimci sa wannan bakin gilas ɗin kamar wani salo ne na rashin kunya Macron ɗin yake so ya nuna. Shi yasa ya tambaye shi da cewa, "What the hell happened?" Ƙarshe kuma ya bayyana dalilin sa gilas ɗin. Ta yiwu ma Macron ya sa gilas ɗin dan ya nuna duniya fa shi ma shege ne, wato yana so ya nuna shi mutum ne mai tough guy ne, wato mutum ne mai taurin kai, yana so ya nuna haka, shi yasa ya sa bakin gilas. Ƙarshe Trump ya tabbatar da duk da haka sai da ya tirsasa Macron ya amince da abin da yake buƙata. To wannan gabar ita kamata mutane su mai da hankali, ba izgilin Trump ga Macron game da bakin gilas ba. Ba shakka batun bakin gilas dole ya ɗauki hankali, kasancewar wato ba a saba ganin yayi haka ba. Kuma ofishin shugaban ƙasar Faransa ya fitar da sanarwa cewa wannan bakin gilas ba a sa don komai ba sai don ciwon ido da Macron yake fama da shi, kasancewar jijiyar jini ta idonsa ta fashe. Hakan ta sa yana fama da ciwon ido. Wannan dalilin yasa ya sa bakin gilas, domin ɗakin taro yana da haske da yawa, wannan zai rage masa ƙarfin hasken da zai iya shiga cikin idaniyarsa. Haka Faransa ta kare shugabanta game da dalilin sa bakin gilas. To amma tare da haka shi Macron, shi Trump ya kalli sa bakin gilas ne ya nuna babu mutunci, ba sani ba sabo, amma duk da haka ƙarshe sai da aka kai shi ƙasa ya amince da buƙatar su. Wace buƙata ce wacce Trump ya tursasa Emmanuel Macron ya amince? To wannan gabar ita ce zan yi bayani game da mafi muhimmancin abu wanda ya kamata ya fi ɗaukar hankali, ba magana bakin gilas ba, shine maganar da Trump ya a wajen wanda suka kai ga hayya izgili ga Emmanuel Macron. Akan bai yi magana? Tun farko Donald Trump yana magana ne game da tsarin sa mai suna MFN policy, wato Most Favored Nation policy, wato wani tsari ne da Trump ya samar tun farkon zuwan sa mulki a farko farko, wato tsarin yunkurin ragewa Amurkawa tsadar magani a ƙasar. To yana magana game da yadda suka samar da wannan tsari tun 2015, suka samar da wannan tsari ta yadda duk shugaban ƙasar da bai amince da wannan shirin nasu na sauƙaƙa Amurkawa magani ba zai lafta ƙasar haraji da kaso sama da kaso 100, kusan da kaso 125, kashi biyu, wato harajin 25, 25%, sai kuma da kaso 100 in aka hada zai baka kaso 125, zai lafta musu cikin kayayyakin da suke shigo da su Amurka idan ba su rage ba, idan ba su yadda da wannan shirin nasa na sauƙaƙa wa Amurkawa tsadar magani ba. Donald Trump ya alakanta wannan shirin nasa da ƙasashen duniya ne saboda yana kallon tsadar magani a Amerika yana da alaƙa da sauƙin magani a sauran ƙasashe, musamman ƙasashen Turai irin su Faransa da sauransu. Domin Donald Trump yana ganin cewa kamfanonin da suke samar da magani suna kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bincike, wanda galibi ma binciken da suke amfani da shi binciken Amurka ne, kamar da suke ɓata lokaci wajen amfani da wato bayanan da Amurka ta samar tun farko wajen binciko wani magani. Haka kamfanoni suke na Amurka da ma na wajen Amurka. To wannan riba ta farko kenan da kamfanonin magani suke samu, suna amfani da binciken Amurka ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wajen sayar da maganin, kuɗaɗen da suke kashewa wajen bincike baya iya komawa in an yi la'akari da sauran ƙasashen da suke sayar da magani.
Saboda idan suka yi binciken suka samar da maganin, to ƙasashe, akwai ƙasashen da suka yi price control. Idan suka za su yawa da waɗannan ƙasashe magani, za su ce musu, "Mu ba za mu siya ba sai a price kaza. In za ku siya, za ku siyar, za mu siya. Idan ba za ku siya mana a wannan price ɗin ba, ku tafi inda za ku siya da za mu hana ku siyarwa a ƙasar mu." Misali, Faransa tana ciki, Birtaniya tana ciki da sauransu. Waɗannan ƙasashe suna matsawa kamfanonin magani su siya musu a price mai sauƙi. Misali, maganin da wannan kamfani yake ganin cewa zai iya sayar da shi akan dala 20, Faransa za ta iya cewa ita tana so ta siya akan dala 15 ne. Idan ba za a siya ba, a tafi. To waɗannan kamfanoni sun fuskanci ƙalubale na price control a wasu ƙasashen. Ita kuma America ba ta da price control. To in suka zo sai da magani a America, sai su tsawwala kuɗi. Hakan ce ta sa duk wani kamfani yana ƙoƙarin sayar da magani a America saboda tsada da yake, suna sayar da shi yadda suka dama a ƙasar. Shi yasa Donald Trump yake ganin to wannan ya bayi ga ana sayarwa da America magani da price linkin ba linkin na abin da ake sayarwa da wasu ƙasashen. To ta ya za a iya sauƙaƙa wa Amurkawa sayan magani da tsada? Babu hanyar da zai bi sama da tirsasa waɗannan kamfanonin su rage kuɗi. To ta za a yi tirsasa musu? Sai ke ganin cewa tirsasa musu su rage, za su kawo ƙorafin asara. Dan me za su fitar da kuɗaɗe masu yawa wajen bincike da kuɗaɗe masu yawa wajen sarrafa samar da wannan maganin, bayan duk wannan a tirsasa musu sayar da price mai sauƙi? To wannan yasa kaga dole za su iya yin taurin kai, ko kuma ko da za su iya kirari da cewa za su cutu, saboda galibi waɗannan kamfanoni na Amerika ne. To sai Trump ya kawo wani tsari wanda yake ganin cewa zai shafi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Duk wata ƙasa da ce price control, ake sayan wannan magani da price mai sauƙi, to dole ta ƙara kuɗin maganin. Idan ta ƙara kuɗin maganin, wanda zai sa waɗannan kamfanoni, waɗanda mafi yawansu na Amerika ne da ma na wasu ƙasashen, za su riƙa samun kuɗaɗe wadatattu, wanda wannan zai sa kuɗaɗen binciken da suka rasa da kuɗin sarrafa wannan magani, wanda dalilin sa ne yasa suke wa Amurkawa tsada, zai sa su samu waɗannan kuɗaɗen a wasu ƙasashen, tunda an sai an ƙara price ɗin kuɗin magani a waɗannan ƙasashe. To na Amerika kuma, idan Trump ya ce su rage kuɗin, za su samu sauƙin rage kuɗin. Misali, abin da suke sayarwa Amerika akan dala 30, abin da a da suna sayarwa da Amurkawa akan dala 30, sakamakon Trump ya matsa ƙasashen duniya su ƙara price ɗin magani, to kamfanonin tunda sun samu kuɗi a wasu ƙasashen, za su iya da suna sayarwa da Amurka akan dala 20, ta yadda waɗancan ƙasashen su ma ta yi dama dala 20 suke siyan musu. Kaga kuɗin ƙarin kuɗin zai zama cewa can ya koma 25, Amurka kuma sun dawo suna siya akan dala 20. Sai zamanto magani ya fi sauƙi a Amerika sama da sauran ƙasashen. Idan haka bai samu ba, to idan a da suna sayar da maganin akan misali dala 15, yayin da Amerika duk ba Amurke shi kuma ƙasashen an kai suna siya ne akan dala 30, to Trump yana so yanzu ƙasashen su ƙara price ɗin magani a control ɗin da suka yi, ya koma suna sayar da magani akan dala 20, tunda ita kuma Amerika za a rage, kamfanin za su rage musu daga dala 30 ya dawo dala 20. Kaga wannan zai bayi ga me? Zai bayi ga an daidaita Amerika da sauran ƙasashe a price ɗin magani. In son samun sa ne ma, waɗanda suke sayawa dala 15 ya koma dala 20, ita kuma Amerika a rage mata ya dawo 15. Ko duba yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dage sai ya sama wa ƙasarsa sauƙi. Ya za a yi duk wannan haukan daga Trump yana yi da ƙarƙashin ƙoƙarin wato haɓaka arzikin Amurka, ƙoƙarin wato farantawa Amurkawa da ƙoƙarin kyautatawa da inganta rayuwarsu. Wannan.